Auren Bauta, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daidin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa, sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda ita ta rasa irin Sabit duk wani irin kwalliyar da ta yi sai dai ya ce ta bi kwalliyar da hijabi, sannan kuma ya hana su su rinka shiga cikin ɗaki, su zauna a cikin sitting room, sai dai a waje. Ya ce duk wanda zai shigo ko zai fita sai ya gansu. Wallahi da ba dan san da take masa ba, da tuni masu rabu, don wallahi abun nashi ma kamar ɗan ƙauye haka yake yi shi, ko irin abubuwa na waye wannan ma babu fa a jikinsa. Wallahi in ba dan san da take masa ba, babu dalilin da zai sa ta ci gaba da zama da shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Sunan labarin kamar yadda na faɗa muku shi, kar ku manta, sunan labarin Auren Bauta, wanda ya samu rubutu daga Maman Walid da Walida. Da sallamarta ta karaso inda yake cike da tafiya cikin yanga da karereya, sai ka ce za ta karye. Iskar farfajiyar sai ɗaukar hijabin da ke jikinta yake, inda ƙamshin turarenta ya yi masa sallama. A rayuwar Sabit, in akwai abin da yake so wa Badi'a, bai wuce kamshinta da gayunta ba. Ga uwa uba fara ce tas kamar jinin Larabawa. Karasowa ta yi cike da yanga da kuma shagoba, ta zauna kujerar da ke kallon tasa, sannan ta yi narai narai da ido kamar mai shirin yin kuka, sannan ta ce, "Gaskiya SD, ka shanya ni wallahi. Tun 5 fa nake ta jiran ka fa sai yanzu. Kuma ka san dokar gidanmu nan, doka ta ni hiran ƙarfe 8 shikenan. Gashi yanzu 8 ɗin fa ta kusa." Ta ƙara shi zancen tana kyakkaɓe murya, tana kokkaɓe fuska kamar tana shirin yin kuka. Ga baki ɗaya ta bi kamun ta faɗi magana ɗaya, da ƙyar ma nake gane me za ta faɗa. Wannan abun da Badi'a take yi shine ma abun da yake ƙara hargitsa wa Sabit tunani, har ma yake ganin kamar ma ba zai rayu ba tare da ita ba. Dan ga baki ɗayan ta fara wannan abu, tana magana tana yanga tana yi kamar ba za ta yi nan ba, sai ya ji kamar ma ya bi kawai ga baki ɗaya daura auren ayo ya tafi da ita. Hakuri ya shiga bata, inda ya kuma kawo mata uzurin ofis ne ya hana shi zuwa da wuri, sai ya kawo mata zancen da ya san dai sai dinga kawo mata zancen da ya san dai zai sanya ta farin ciki, wato batun auren su. Nan ta nuna tana ta murna kamar ma babu gobe. Ba ta da wani ragowar buri a rayuwarta da ya wuce a ce ta mallaki Sabit a matsayin miji, miji na nuna wa sa'a, mijin da ke miji ɗaya da kake kallanta. Mijin da take ji da shi, mijin da ya mata alkawarin daga ita babu ƙari, mijin da a kullum zai dinga saka ta cikin farin ciki babu kamar sa, wato Sabit ɗinta. Tattaunawarsa suka ci gaba akan yadda za a gabatar da bikin da kuma shirye-shiryen da za su yi na bikin. Har mahaifinta ya dawo sannan suka yi sallama, inda ya je domin su tattauna da shi akan magabatansa da yake son turowa. Cikin hukuncin Allah suka yi tsayi da magana, inda mahaifin Badi'a ya ce wa Sabit ya turo da iyayensa sai a karasa magana, tunda magana ta manya ce. Sabit cike da farin ciki ya koma gida, inda ya sanar da mahaifiyarsa magana. Momi taɓe baki ta yi ta gyara zama. Sarai ya san dalilin wannan abu na Momi, tana da wani aƙida ne wai sai lallai mace ta iya girki. Shi kuwa Sabit bashi da wannan tunanin, shi dai kawai ya auri Badi'a. "Auta, kana ganin wannan mai rawar kan da kake son ɗaukowa ta iya girki kuwa? Ko in nemo maka wata, in ya so dai ka haɗa biyu kamar ƴan uwanka?" "Momi, na ɗauka mun gama wannan magana da ke fa, ni dai gaskiya ba zan ƙara aure ba akan girki. Kin yadda da wannan, inda ni kuma na yadda ba zan nemi aiki a ƙasar waje ba, zan zauna kusa da ke, shine fa alƙawarin mu, kin manta?" Ya faɗa yana kallonta, don ya san babu abin da mahaifiyarsa ta ƙi jini da ya wuce mace a ce bata iya girki ba, ko kuma ɗanta zai fita ƙasar waje neman aiki. Ta kasance duk wani abun da baka samu a ƙasar ba, to wai ba za ka same shi a waje ba, haka take faɗa. To kuma me ya kawo wannan maganar eh? Dan kawai na tambaye ka akan iya girki shikenan sai ka fara tuna min wani magana na abin da ya riga da ya wuce. Momi, ma'aikaciyar banki ce fa, don haka ko aure muka yi ba za mu zauna ba. Ba mu fa ba za ta dinga zaman gida ba, ita tana wajen aiki ne ma fa haka, don haka karki damu da maganan wannan girki din. Taɓe baki ta san ma ita ba haka take so ba. Ta ce to, Sabit ya ɗauko macen da ta iya girki sosai, tunda shi dai mutum ne mai son girki, different abinci, amma wai ya ɗauko wani tsari wai wai yar aiki. Duk cikin matan ƴan uwansa babu wacce take aiki sai matar shi kawai. Lalle ma dole ne ta dakatar da wannan aikin. Ta ma za a yi?
A iya kula mata da ɗanta bayan tana aiki? Wallahi ba zai yiwu ba. Aikin banza, aikin wofi, akan me ma za ta yi aiki a gidan ɗanta? Sabid yadda ya ga Momi ta bi ta zurfafa cikin tunani, ya san ta sa tana saka wani abu ne, don haka sai ya ce mata, "Mommy, I hope you are not thinking about any strange, don mun riga da fa mun gama yarjejeniya da ke kan akan ba za ki shiga maganar aure na ba fa. Kar to me ka ji na ce? Ka ji na ce wani abu ne? Ni batun aikin nata ne kawai dai bana so yanzu kuma. Mum, ki bar komai kawai, mun riga da fa mun gama tattaunawa da ita, da aikinta na ganta, don haka ma ba zan hana ta ba, kuma aikinta ba zai hana ta kula da ni ba fa." Ya faɗa yana ficewa, don ya san idan ya tsaya sai momin ta kawo wani abun wanda kuma ya san ƙarshe za ta kama shi bai da hujja. Cikin hukuncin Allah aka kai kuɗin auren Sabit, inda aka yanke abun na manya ne, aka saka wata 2. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kai mu lokacin mu sha biki, kuma dai ba in ba ki zo ba, ba za a je da ke ba. Asma'u na ƙara wayewa ta ɓangaren girki, kullum ƙara gogewa take yi ɓangaren sarrafa abinci kala-kala. Wannan ƙwarewar tata ya sa ya ƙara jawo wa restaurant ɗinsu customers, sannan restaurant ɗin ya kuma yi lungu da saƙo, ya samu suna. An san shi, ana kuma zuwa cin abinci ta ko'ina har da yin oda. Wannan iya girkin na Asma'u ne ya saka Hajiya Munira ta tura ta zuwa wani makaranta don ta ƙara ƙwarewa, don duk wani abinci a zamanin restaurant ɗin sai an same shi. Saboda kasancewarsu su ba su fiye yin abincin zamani sosai ba, sun fi ba da himma na gargajiya, shi yasa aka ƙara tura ta domin ta yi course, domin a ƙara haɓaka restaurant ɗin ya kasance duk irin sumfarin abincin da kake so akwai shi. Hajiya Munira ta tura ta makaranta ne inda ta je ta fara koyon abinci na garuruwa iri-iri, kama daga na Turai, Larabawa, Chinese da dai sauransu. Shekarar Asma'u ɗaya tana karatu inda ta ƙware, ta fita da ƙwarewa ta kai duk restaurant ɗin ita ce chief of abinci, wato ita ce shugaban 'yan kicin ɗin gaba ɗaya, duk da ƙanƙantar shekarunta. Girki take fesawa na kecere ne, babu wanda zai ci abincinta ya ce bai yi santi ba. Wannan yasa restaurant ɗin ya kuma haɓaka har Hajiya Munira ta ƙara buɗe branches, inda duk anan ake yin girki, sai ana gamawa duk a kwashe a kai branches ɗin. Duk wannan ɗaukakar da Allah ya ba wa Asma'u, me yasa bai sa ta fara kula da jikinta ba? Tana nan bakar ta wuli kamar da fuskar ta ake girki. Ga rashin fara'a, wannan ɗabi'a ce sam al'amarinta, babu fara'a, ita haka take. Ga miskilanci, sai ta wuni bata ce wa kowa uffan ba. Don haka da wuya ka ji ana faɗa da ita ko cece kuce. Ita dai kawai ta aikinta, ta koyi sabon girki, sannan ta kuma yaba da kuma yi abin da ya kamata a aikinta. Rashin fara'ar da sakin fuskar ta yasa duk mazan da ke cikin kicin ɗin suke ganin girman kanta, da duk dai kicin ɗin har yanzu ita ce karama, amma ana girmama ta kuma ana ganin ta da girman kai, don har a yanzu bata wuce shekara 16 ba. Ga ƙaramin jiki, sai ka ɗauka ma shi is only 13 years, amma sai shegen basirar sarrafa abinci kamar da wannan hikimar aka haife ta. Ko da lokacin auren Sabit da Badi'a ya matso sosai, Momi ta zo restaurant ɗin Hajiya Munira akan tana son cooks waɗanda za su dinga yi mata girki da bikin ko dan baƙin da za su zo na kwana. Ganin yadda Momin ta ce wa Hajiya Munira za ta biya su labour ɗinsu ne ya sa Hajiya Munira amincewa, har da aka saka Asma'u a ciki, tunda girkin kwana 3 kawai za su yi. An yi bikin an watse don za su yi daga an yi bikin an watse. Don haka sai ta yanke hukuncin tura Asma'u ita kaɗai, tunda Momin ta ce akwai ma'aikatan da za su taya su aiki a wurin. Ita kuma Hajiya Munira ba za ta iya barin iyayen gidan nata kuɗin nata da Momi take da niyyar biya ba. Wato iyayen kuɗin nata da Momi take da niyyar biya ba. Asma'u bata san hawa ba, bata san sauka ba, kawai sai ta ji Hajiya Munira ta yi mata magana tafiya gidan wata, wai za ta dinga abincin biki da taimakon wasu wanda za su yi abincin. Fuskar nan tata da kullum take cunkushe babu fara tana tsoke, sannan ta ce, "Hajiya, ban gane ba, ainihin aikin nawa a nan yake. Can ma aiki zaki na kwana 3 ki dawo. Biyan ki nake yi, don haka ina da ikon tura ki ko ina duk inda na ga dama. Sauran in kin je ki ci gaba da wannan tumbure tumburen bakin naki." Ta ƙara shi zancen tana ficewa tare da barin Asma'u ita kaɗai a ɗakin. Ran Asma'u in yayi dubu to ya mugun ɓaci, wai ta je, wai ta tafi wani gida aikata, duk da dai Aikatau aka kawo ta, amma yanzu ai ta wuce wannan matsayin, amma shine matan nan take son kai ta wani gida wai ta zame musu cook ta biki. Ƙara cinkushe wannan fuskan tata ta yi, sannan ta fito ta fara haɗa kayanta. A cikin restaurant ɗin ta ci karo da direba na gidan da za a kai ta yana jiranta, inda bayan ta fito Hajiya take ce masa ga ta nan ita kaɗai ce za ta bin. Asma'un yayi da kallon raini inda ta koma ta da ta harare shi tare da ƙare haɗarinta. Hajiya madam fa mutane uku ta ce, ya zaki haɗa ni da wannan ƴar yarinyan? Dariya Hajiya Munira ta sanan ta ce, ka ce wa madam ɗin wannan ita ce best ɗin gidan nan, shi yasa na ba da aronta. Ƙara kallon bakar yarinyan yayi sama da ƙasa yadda ta wani haɗe ranta kamar ma an aiko mata da mala'ikan mutuwa. Ga ta baka ga ta mummuna. Kai, kar na ƙara mana, ba mummuna bace, ni ba ruwana. Ga ta baka ga kuma kankantanta, amma a ce ta fito kowa wai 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 ka dube ta wai ta fi kowa iya girki. Ashe ma girkin babu wuya, ya faɗa a ransa. Don ubanka ka je kicin zaka gane. Mu je to da rabon madan ta dawo da ke. In bata yadda ba ka ce a gwada girkin yarinyar mu gani, sai a gwada. Gyaɗa mata kai kawai yayi suka fice, inda Asma'un ta fice ba tare da ta yi wa Hajiya Munir sallama ba, don har yanzu haushinta take ji akan me ma za ta ɗauke ta ta tura ta wani gida aikatau. Sun yi tafiyar kusan minti 20 sannan suka karaso wani tafkeken gida. Tun da suka fito direban nan yake mata wani surutun iska da ta kwaso shi. Ta ɗauke shi a banzan banza wanda bata shaƙa ba ballantana ma zancensa. Ko da ya ga alamar banni da niyyar tanka masa sai ya ja bakinsa ya tsuke har muka isa gidan. Layi guda ya cinye. A ƙofar wani makeken gate direba ya tsaya inda suka fito tare. Tsayawa ta tana ƙarewa gidan kallo. Da ba dan Hajiya Munira ce ta ce mata ta biyo shi ba, da ba abin da zai sa ta biyo shi. Wannan gida kamar na yankan kai. Sai da suka kwankwasa ƙofar sannan wani tufkeken katon mutum ya fito ya leko. Who's knocking? Who is knocking? Ya tambaya da wata muryarsa wacce za ta iya sawa mutum ya zura a guje in ya ji. Ganin direban ɗin ne ya sa shi wangale ba baki yana dariya yana murmushi. Ya ce, "Ah, come in." Sai kamshin murmushi ƙara masa nuni yake, balle kuma in ka gan shi tamkar wani mutumin da ya fito daga jeji. Buɗe mana gate ɗin yayi. Muka shiga inda muka tasan matafiya kamar za mu wata unguwa ba a cikin gida muke ba. Sai da muka yi tafiya mai nisa sannan muka isa wata ƙofa inda direban ya danna dobel. Sai ga wata 'yar dattijuwa nan ta zo ta buɗe. Malam Garba, tun ɗazun faja take ta jiran ka fa har ta gaji fa ta hau sama fa. Sai ku ɗan jira kaɗan sai ta sako. Na ga ma kamar ma ba a samu masu girkin ba ko? Ai dama na faɗa wa Hajiya ko miliyan za ta ba su ba za su bata wacce za ta yi mata daddaɗan girki ba da take siyarwa. Ita dai ta fi son kawai dai a je a dinga siya a wurinta, amma ba za ta taɓa ba mutum aron yarinya wanda za su musu aiki ba. Ai dama su haka suke masu abincin nan, kwata kwata duk abin da za su bari wani amfana da su ba za su yadda ba, saboda su riƙe sirrin su dai kawai a je a dinga siya a hannunsu. Duk wannan bayani tunda ta ɗauko shi ba ta numfashi, sai ka ce wata wanda an sa ta dole. Wanda aka kira da Malam Garba, wato direban, bai ce komai ba, sai kawai ya nemi waje ya zauna, don shi ma ya fara wannan kace na cin aka ba shi wani amsa. Ni ɓace min a guri, ba don haka ba sai in ce wallahi gaba ki ɗaya ma wasu abubuwan ina da wani abu. In ba da ni ake yin abu ba, to ba zan nuna ba, kuma ba zan taɓa nuna ya dame ni ba. Balle kuma har na san da Allah ya yi ruwan mutum a wurin ma ni babu ruwana da shi, in ya ga dama ma ya mutu dan magana. Sai da ya ga na daɗe da tsayuwa sannan ya ce min, ba za ki zauna ba ne? Ke ga ki ƴar ƙaramanki da ke amma zuciyarki kamar ta kafirai. Tun da muke tafe nake ta miki hira amma kamar magonki, yanzu kuma ki nemi waje ki tsaya, mun ce miki kamun Hajiya ta sauko amma kin ma mutane zungolololo. Iska da ta kwaso shi bamban bambala shi ya buɗe baki kenan zai ƙara magana aka buɗe ƙofar falon, wannan dattijuwar ce dai duk ta kuma fitowa. Hajiya ta sauko ta ce da mu, tashi ga baki ɗaya kuna in. Hajiyar ta sauko ta ce da mu, tashi yayi gaba, ni kuma ina biye da shi a baya muka shiga. Fata na Allah ya sa Hajiyar ta ce ma ba za ta karɓe ni ba, kawai na koma.
A haka muka tafi muka shiga falon, babu abin da yake tashi a haɗaɗɗen falon sai kamshin turaren 'yan Maiduguri da kuma sanyin AC. Falon ya sha gyara sosai na kayan ƙawata falo, duk da dai ban taɓa shiga haɗaɗɗen falo irin wannan ba, amma hakan bai sa ni na fara ƙauyanci ba. Kallo ɗaya na yi wa falon na ɗauke kaina, inda kaina ya sauka kan wata farar mace kamar Balarabiya tana zaune akan couch ɗin da ke falon. Couch ɗin da ke falon. Fara ce tas da ita, ta sha jan lalle wanda yake ƙara mata kyau da ƙwarjini. Kana ganin ta kasan ta manyanta, amma gayunta da ɗaukar wankanta sai da ya ɓoye tsufanta tamkar wata ba tsohuwa ba. Kusa da ita Malam Garba ya zube yana ɗiban gaisuwa, inda ni ma na ɗan tsuguna na rusuna. Malam Garba, ina masu girkin? Naga da wannan yarinyar ka zo, ta tambaya. Ai Hajiya, babu yadda ban yi ba akan ta bani masu aiki, amma sai ta ce min ai sai dai mu tafi da wannan yarinyar, wai babu wanda ya fita iya girki. Ina jin shi yana ta bayanin yadda suka yi da Hajiya Munira, ni dai ban tanka ba, kaina a ƙasa. Ɗagowa ta ta kalle ni sannan ta ce, dan ta raina min hankali wannan ƴar mitsitsiyar yarinyar ce za ta yi? Duk irin kuɗin da na bata ta saka a jakarta, amma ba za su sata ta bani su aro na kwana 3 ba. Shikenan, kamar yadda ita ka ce na ce wai ta baka kuɗin ka damun da su, na samu wasu kuɗin. Tana gama faɗar haka na miƙe, don dama ni haka nake so. A'a, tsaya mana Hajiya, ita Hajiya Munirar ce fa ta ce ki fara cin girkin ta kafin nan ki yanke hukunci. Musu suka shiga yi da Hajiyar da Malam Garba, kasancewar yana da shegen surutu ya sa shi yin galaba a kanta, don haka sai ta ce min in shiga kicin ɗin mata abincin dare. Miƙewa ne sannan da dakakkiyar fuskata na ce mata, ina kicin ɗin yake? Kallo Hajiya ta bi ni da shi, ba kya fara'a ne? Ko gidan ne ba kya son zuwa? Ƙara cunkushe fuskata ne don na ga alamar waɗannan masu kuɗin da aka sakar musu, da ka sakar musu fuska ne za su mayar da kai wani mugun ɗan iska. Don haka sai na yi shiru ne kamar ma ban ji ta ba. Hajiya ina jin haka take dan gaba kiɗe tun da na ganta haka na ganta. Muka fito ban ji ta ce ƙala ba. Ita ma Hajiya Muniran da take mata magana ba ta kula ta. Malam Garba ya faɗa. Bata kuma cewa komai ba sai sallamar Malam Garba da ta yi, sannan ta kira wannan dattijuwar akan ta nuna min kicin. Ina shiga kicin ɗin, fridge kawai na nufa na buɗe, tsayawa na ina kallon abun da ke ciki. Babu abun da babu ta ɓangaren nama da veg. Kallon fridge ɗin kawai ne na gane meye ma ya kamata in dafa. Check up of service with bread shine starter na. Sannan na yi grilling catfish serving with jollof spaghetti with side salad a matsayin main dish. Sannan sai watermelon cocktail a matsayin dessert. Za ku samu receipt ɗin a ƙasan page ɗin insha Allah. A'a, wato za ku samu yadda aikin abincin a gaba kenan. Na riga da na saba da three course meal, duk ina dai lunch ne haka ake dinner. Ina gama na yi serving ɗinta akan dining table, sannan na zo na ce mata na gama. Ok kawai ta ce min bari in yi sallah magariba sai ki zo ki serving ɗina ko? Ban tanka mata ba, sai ta kira wannan dattijo akan ta nuna min inda zan yi sallah. Ban bi ta na je binta ne na je na gabatar da sallah magariba, na yi nafila da na saba yi a bayan magariba, sannan na yi addu'a ta da na saba yi akan sallah, akan Allah ya zaɓa min komai na alkhairi, sannan ya haɗa ni da miji na gari in dai ina da rabon aure a rayuwata, tunda gaskiya ni bana sha'awar komawa Azore har abada. A nan kuwa wa zai aure ni, yar baka da ni mummuna? Sai da na idar kai, ni fa ba rubuta mummuna ba, nake ce muku mummuna ko ya kuri. Sai da na idar sannan na ji matan nan tana ce min hajiya na kiran ki. Karasawa na yi falon nata na shiga da sallama, tana zaune ita da wani dan matashi. Ba zan iya kallon fuskarsa ba saboda ya juya wa ƙofar baya. Ita ce ta amsa min, inda shi kuma hankalinsa yana kan wayarsa yana ta daddannawa. Ki ƙara so. Ki ƙara so ki serving ɗinmu don na fara jin yunwa tun ɗazun, ƙamshin abincin nan ya biya dame ni. Ta faɗa da fara'ar ta wanda ni ma ya kamata in maida mata da martani, amma sai na share ta kawai ne wajen tebul ɗin. Auta zo mu dinner ko? Na ji ta ce wa saurayin. Ok, Kawai ya ce, sannan ya ajiye wayar ya ƙaraso wajen dining. Kallo ɗaya ya min inda ya ɗauki kansa. Dama ni can ba shi nake kallo ba, ballantana ma har abin da ya mini ya dame ni. Momi, Momi mai kwashe-kwashe, ina kika samo 'yar Somaliya? Ya faɗa yana ƙoƙarin zama akan kujera. Dariya momin ta yi. Asma'un ce 'yar Somaliya? Zo ki serving ɗinmu, kin ji? Ƙyale wannan, he likes to joke a lot. Sincerely speaking, Mom, I am not joking. Kamar aljana haka take, ga baki, ga fuskanta, san babu fara'a ballantana annuri, baka sitik. Ga mamaki na sai na ji momi na dariya har da ƙara kallo na, na ɗauka ma za ta kwaɓe shi, amma sai na ga saɓanin haka. Wannan ne ma yasa na ƙara ɗaure fuskata na fara serving ɗin momi da soup ɗin wanda za a ci shi da bread. Na gama sai na matso zan yi serving ɗin. "In kika taɓa bowl ɗin nan ba, ba zan ci abincin ba," na ji ya faɗa. Ai kuwa da sauri na ɗauki bowl ɗin na zuba soup ɗin, sannan na dangwarar masa a gabansa. Tsayawa suka yi suna kallo na, inda ni kuma na gyara tsayuwa ta irin ta cooks waɗanda su kan abin da suke yi, sannan na ɗauke kaina daga gare su. Buɗe baki yayi zai yi magana sai na ji momi ta dakatar da shi. "Asama, me yasa kika zuba bayan ya ce idan kika taɓa ba zai ci ba?" Kallon inda take ban yi ba, ballanta na ma in kula ta. "Momi, wallahi ba zan ci abin nan ba, ƙasamar yarinya ta taɓa," ya faɗa yana miƙewa. Hana shi momin ta yi, sannan ta ɗauko sabon bowl a kicin ta sake zuba masa ta miƙa masa. "Momi, ba zan ci abincin ba, wannan abun tana nan don sai wallahi ni ba zan ci ba sai in ƙware." Momi ce ta kira ni sannan ta sallame ni. Juyawa ne zan fita inda na je yana cewa, "Haba momi, me zaki da wannan fuskar ta kamar ta aljanu? Ga ta ƴar ƙarama da ita daidai siffar aljanu. Wannan in ka ganta cikin dare ai sai ka zura a guje wallahi." Yana ta kashe hankalinsa kwance yana magana. Kamar ma bai san cewar ina ji ba, inda ita kuma momin abun yake ta bata dariya. Takaici me takaici. Takaici ne kawai ya gama kama ni. Ina fita na samu wani ɗan lungu na zauna sai kuka. Mutum bai san ni ba, amma kalmar ɗaya fara da yake ta jifana da ita shine kalmar kama da aljanu, baka baka kama da aljanu, kalmar kenan guda ɗaya. Sai da suka gama ya fita daga faɗin nata sannan na kira ta kira na shiga cikin. Na tarar da ita tana waya daga jima da Hajiya Munira take, don ina ji tana cewa, "Lallai na yadda yar baiwa ce, kin kai yadda Sabid yake ta santi wai ya ɗauka ni na girka." Shiru ta yi, daga gani ma Hajiya Muniran tana magana ne. Ban hana su hirar su ba sai da suka gama sannan na juyo ta juyo gare ni. "Asma'u, sannu da ƙoƙari, gaskiya na ji daɗin abincinki, kuma ina fatan har a gama bikin nan zaki ci gaba da kawo mana daɗaɗan abincinki." Ban tanka ba, ta ci gaba da min bayanin irin yadda take son abincin baƙi ya kasance. Breakfast, lunch da dinner duk ni zan dinga yi, amma da taimakon ma'aikatan gidan za su rinka taya ni ina nuna musu yadda za su yi. Sai da ta gama bayani sannan ta saka aka raka ni boys quarters inda main kitchen nasu na gidan yake. Na gani kuma na ga komai, sannan aka nuna min ɗakin da zan rinka zaunawa wanda ba shi da nisa da kicin ɗin, sannan a nan ne ma ma'aikatan gidan suke. Sallan isha'i kawai ne na kwanta, dama ni hira bata dame ni ba balle ma raba dare. Ina kwanciya na yi addu'a sai bacci ya kwashe ni. Kashe gari da sassafe na tashi na haɗa breakfast aka kai wurin momi, sai ga ta ta aiko wai in zan yi lunch in yi da yawa domin yau za a fara zuwa. Kasancewar ban san mutanen da za su fara zuwa ba sai da na yi waina da sinasir da miyar taushe mai tankwashi, domin kuwa ɗaiɗai ne za su ce ba sa son waina. Sai ƙarfe 1 sannan na gama inda aka zo aka kwashe. Kafin ka ce mai wannan an dawo da coolers ɗin wai a kuma ɗaura wani abincin, akwai baƙi masu zuwa da yamma. Haka na dinga girki in sauke wannan ɗaura wancan kamar babu gobe. Kusan duk ma'aikatan 'yan iska ne, sai dai su saka min ido, ni kuwa in ce wance zo ki kaza, gwandama na yi da kaina da in faɗa haka. Wannan ne ma ya saka bana samun zama cikin hukuncin Allah kowanne course akan lokaci na gane komi. Abinci ne kamar babu gobe nake dafawa don ma bana yin wani da yawa, amma sai dai Ina yin abincin kusan kala 10 a lokaci ɗaya, banda soft snacks, drinks, duk course sai da na haɗa da waɗannan. Sabit ango sai kamshi ake ta zubawa, burin shi ya kusa cika ya mallakin macen da yake ganin kamar babu kamar ta a duk faɗin duniyar nan. Duk wani preparation da za a yi na bikin an yi shi, kuma an shiga biki lafiya, inda aka abokanansa suka haɗa masa dinner a Sheraton Hotel, sannan aka yi Arabian night, sannan aka yi Mothers Evening ranar kai amarya a nan gidansu Sabit ɗin. Duk wanda ya ga amarya Badi'a sai ya yaba kyanta, don kuwa gaskiya ta ɗau wanka da gyara, sai dai mu ce masha Allah, Allah kuma ya bada zaman lafiya. Duk wannan abun da ake yi, Asma'u tana kicin tana ta faman sarrafa abinci kala-kala wanda yake barin mutane da tanɗe baki ga santi. Sai da aka gama bikin sannan ta nemi tafiya. Momi san bata so Asma'u ta tafi ba saboda ta riga ta saba da abincin yarinyar, amma ya za ta yi tunda ba ta da iko da ita. Haka ta haɗa mata kayan gara sannan ta saka direba ya kai mata ya maida ta. Inda ita kuma Asma'u take jin kamar ma an mata bishara, don kuwa gaskiya ba ƙaramin gajiya take yi ba ga rashin sabo da mutane. Duk da dai nan ma ɗin ba wani jan mutane take a jikinta ba, amma ai nan ta riga ta saba da mutanen wurin. Amarya Badi'a ta tare lafiya. To, akwai wani al'ada da suke a gidan inda duk wacce ta shigo idan ta yi sati 2 za ta yi girki, duk a haɗu a babban falon gidan ga baki ɗaya su ci a ji girkin amarya yaya yake. To, amma wannan girkin amaryan ba za ku samu ji ba, ba za ku samu ci ba ko masu saurare, dan na ga alama ya nuna za ku yi gulma. Saboda haka a wannan littafi mai suna Auren Bauta, littafi na biyu, a nan zan dakatar da shi, kuma wanda littafin da na ce muku ya samu ɗaukar nauyi daga mutane kamar haka. Wannan littafin ya samu ɗaukar nauyi daga Arwa mazauniyar Saudiya, ita ce ta ce na karanto muku littafin Auren Bauta, wanda littafin ba ita kaɗai ba ce, amma bari in fara muku da ita. Arwa mazauniyar Saudiya ita ce ta ce a ɗauka muku nauyin wannan labarin na Auren Bauta. Saboda haka ne Abubakar Sadiq namiji wannan zan karanta muku shi, sannan kuma zan so ku yi comment, ko da yake ma ko na yi magana ma na riga da zan gama aikin kamun lokacin da labarin zai zo gare ku. Balantana ce ku yi don koyon girki, wato don koyon irin girki-girkin da za a wannan labari, za ku iya yin comment rinka koyar da ku yadda suke yin abubuwan ɗin kamar yadda na gani a rubuce komai da komai. Amma kuma matsalan ko na ce gashi zan faɗa muku, in jira jin ra'ayinku tun da na riga na fara karanta labarin, zai kasance watakila kamun nan ke ki fara ji an riga da an karanta. Saboda haka babu amfanin sanar da ku. Kawai sai dai in ce ku danna min subscribe a Matan Aure TV, sannan ku danna alaman ƙararrawa, sannan zan so in kika gama saurara ki danna min liking. Wannan ne zai sa abin ya ɗanyi, in kun gane, ya ɗanyi suga, dan bana son gishiri yayi yawa zai yi ɗace, suga dai yafi zaƙi da daɗi.